Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan watan 25 ga watan Yuli, shekara 2022. Zai dawo, zai dawo. Inda aka ba mu karatu na daga Roma Sura 13 aya 11 zuwa 14. Roma Sura 13 aya 11 zuwa 14. Kuma cewa sanin lokacin, cewa yanzu shine lokacin tashi daga barci, gama yanzu ne cetonmu ta fi kusa fiye da lokacin da muka yi imani. Dare ya yi nisa, rana kuma ta gabato. Bari mu watsar da duk ayyukan duhu, mu yafa sulki na haske. Bari mu yi tafiya da aminci, kamar yadda muke yi da rana. Ba cikin hargatsi da shaye-shaye ba, ba cikin shagala da fasikanci ba, ba cikin husuma da hasada ba. Amma ku yafa Ubangiji Yesu Kiristi, kada ku yi tanadin halin mutuntaka, domin ku cika sha'awoyinsa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa tana daga Luka Sura 12 aya 37, Luka Sura 12 aya 37. Albarka ta tabbata ga bayin nan, waɗanda idan Ubangiji ya zawo, zai zo ya samu suna tsaro. Hakika ina gaya muku, zai shirya kansa ya sa su su zauna su ci, ya fito ya yi musu hidima. Luka Sura 12 aya 37, Luka Sura 12 aya 37. Albarka ta tabbata ga bayin nan, waɗanda idan Ubangiji ya zo zai samu suna tsaro. Hakika ina gaya muku, zai shirya kansa ya sa su zauna su ci, ya fito ya yi musu hidima. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Zai dawo, zai dawo. Kaunataccen Ubangiji, shekaru da yawa da suka wuce, sa'ad da na samu maye haihuwa, wato lokacin da na karɓi Yesu Kiristi, kuma na soma bautawa Ubangiji da gaske, ana ta yin wa'azin saƙon dawowan Ubangiji Yesu Kiristi akai-akai. Ya zama ruwan dare har da ma muka roki ɗaliban jami'a da su ci gaba da karatunsu. Bisa ga yadda ake wa'azin dawowar Yesu Kiristi, ɗaliban jami'a sai suka ga menene amfanin makaranta tun da Yesu Kiristi zai dawo? Amma muka nuna musu cewa ai ma Yesu Kiristi ya ce, "Ku zauna har sai na zo." Za mu ga wannan cikin Luka Sura 19 aya 13. Luka Sura 19 aya 13 ya ce, Yesu ya ce musu, "Ku zauna har sai na zo," wato sai ya dawo. Kaunataccen Ubangiji, Kiristoci Yarbawa suna da wata gaisuwa ta gama gari da suke yi tsakaninsu, wadda take cewa, "Ẹ kú àfojúsọ́nà ìpadà Jésù Kristi." Menene ma'anar wannan? Yana cewa, barkanku da sa idanu kuna sauraron dawowar Yesu Kiristi. Madalla sadda kuke sa ran dawowar Yesu Kiristi. Kaunataccen Ubangiji, amma a yau haka, kaɗan ne ke wa'azi irin ta sako da ke tunatar da mutane game da dawowar Ubangiji. Wa'azin da ke gamsar da mutane sun mamaye mumbari, wato mumbari, pulpit kenan a Turanci. Da kyar yanzu za ku ga wani Kirista yana rayuwa cikin tsammanin dawowar Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan tsautsayi. Mu zama kula yomi muna shirye, muna jiran dawowar Yesu Kiristi. Kaunataccen Ubangiji, mu tuna cewa dawowar Yesu Kiristi, idan mutum kwanansa ya ƙare, to ga irin wannan Yesu Kiristi ya riga ya dawo kenan. Bari Ubangiji Allah ya sa mu zama a shirye a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, mutum da yake shirin dawowar Ubangiji ba zai taɓa wulakanta matarsa ba. Haka kuma matar da ta san cewa Ubangiji zai iya dawowa ba zato ba tsammani, za ta girmama mijinta. Kaunataccen Ubangiji, ma'aikaci da ke sa ran dawowar Ubangiji ba zai yaudari mai gidansa ba. Mai wa'azin da ke shirin dawowar Ubangiji ba zai hana mutanen Allah da ke cikin ikkilisiya su mori gaskiya ba, wato ba zai Ruɗe su ba, amma zai ba su ainihin kalmar Ubangiji. Duk wani ɗan Allah da ke da gaske da tafiya tare da Ubangiji zai guje wa duk wani abu da zai iya hana komawa tare da Ubangiji sa'ilin da ya dawo. Bari Ubangiji Allah ya sa mu zama masu tsarki, masu biyayya da tsoronsa, domin ran da ya dawo ya fyauce tare da mu a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, ko mun ki ko mun so, Ubangiji zai dawo. Duk wani mai hidimar Allah na da haƙƙin ci gaba da gargaɗin tumakin Allah wanda ya sa a hannayenku a kan dawowar Yesu. Su ci gaba da saurarar dawowar Yesu, wato kaunataccen Ubangiji, inda mutum ya samu kansa a matsayin mai hidima, to lalle ne haƙƙi ya rataya a wuyan masu hidima su gargaɗi tumakin da ke karkashinsu domin su karɓi Yesu, su zauna da tsarki, suna sauraro, suna jiran dawowarsa. Kaunataccen Ubangiji, idan a matsayin mai hidima ba a shirya ba, to zai yi wuya tumakin Ubangiji da ake jagora su shirya. Wato idan shi shugaba bai shirya ba, yaya za a yi mabiya da suke bayansa su yi shiri? Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana duk wani rashin shiri, ya sa mu mu zama shiryayyu a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, ba taɓa samun lokacin da saƙon Ubangiji ya kasance mai buƙata ba kamar yanzu. Saƙon dawowar Yesu, tunda a dama an yi ta da zafi, to ai ashe yanzu ne ma ya fi kamata a daɗa nanata ta. Duniya tana cikin tashin hankali sosai, duk da haka miliyoyin yaran Allah suna barci. Ko yaya dai, Yesu Kiristi ya riga ya faɗi abin da ke faruwa a duniya a yau, cewa mutane da yawa za su yi barci. Idan muka dubi Matiyu Sura 13 aya 25, Matiyu Sura 13 aya 25, za mu ga wannan bayani. Kaunataccen Ubangiji, addu'a ta ita ce ba za a yi barcin mutuwa ba a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a ranar ƙarshe masu aminci na Allah ne kaɗai za su fyauce. Komin zurfin baccin duniya, Yesu Kiristi zai dawo har yanzu. Don haka zai fi kyau a daina wasa, a fara rayuwa mai tsarki. Ni kam na yi aikina da na faɗa muku gaskiya. Allah ba zai ɗora ni da laifin rashin faɗa muku gaskiya ba. Kaunataccen Ubangiji, inda za a ƙare a yanzu wannan an bar muku zaɓe, sai abin da kuka zaɓa. Bari Ubangiji Allah ya sa a zaɓi mulkinsa a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga addu'a ne wanda tana ce, Ubana na sama, ina roƙonka ka taimake ni, kada in yi barcin mutuwa, ka tashe ni don tsaro da kuma addu'a har sai ka dawo. Maimaitawar addu'a: Uba na sama, ina roƙonka ka taimake ni kada in yi barcin mutuwa, ka tashe ni don tsaro da addu'a har sai ka dawo. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon wannan, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, wato karatun Littafi Mai Tsarki daga farawa har zuwa Wahayin Yahaya da muke cikin shekara, yau muna karanta Karin Magana Sura 1 zuwa Sura 2. Mun shigo Karin Magana Sura 1 har zuwa Sura 2. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, Karin Magana Sura 1 har zuwa 2. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam. Barkanku da sauraron dawowar Yesu Kiristi.
Ubangiji Allahnka, Yesu zai zo duniya, ko yau ko gobe. Shirya, shirya hanyar saduwa da Ubangiji, Ubangiji Allahnka, Yesu zai zo duniya, ko yau ko gobe. Yesu zai zo duniya, ko yau ko gobe.
Kamar wannan lokaci ne
Ubangiji.
‘Yan uwana da ‘yar uwata, ku matso kusa da gicciyen Yesu. Kar ku bi sha'awin duniya, ku manta da aikin Allah. Ya kamata mu zauna da shiri, don ran da Yesu zai zo, muna nan a fadake.